Ɗazu muke tattaunawa akan mutanen da wahalhalu a ƙasashensu, musamman Afirka da wasu ƙasashen Asiya, kan sa su su bar ƙasashensu inda Allah ya halitto su, su tafi ƙasashen da suke tunanin sun fi nasu. To, hakan sai ta kawo magana Afirka, ta kawo magana Nigeria, musamman a wannan zamani na Tinubiya. Sai na ce to, yawanci mutanen da suke yin tafiya daga ƙasashensu su tafi wasu ƙasashe sun rabu gida uku ne. Akwai mutanen da su expatriates ne, irin ƙwararru ne akan harkar wasu abubuwa, wasu injiniyoyi ne, wasu likitoci ne, wasu lecturers ne dai da sauransu. So za su je su yi aiki, skilled laborers ne, za su je su yi aiki skilled labor a ke biyan su a can. Kuma da yawan su, musamman wanda suke da hankali sosai a cikinsu, ba wai ya cinye kuɗinsu suke ba, investing ɗin kuɗinsu suke. Sai kuma kashi na biyu, wanda su kuma sun kasance ba su da wata ƙwarewa akan komai, da yawansu ma ta ƙasa suke tafiya su tsallaka cikin haɗarurruka sannan su isa inda za su isa. Kuma sun je ayyuka suke yi na wahala wanda biyan bai taka kara karya ba in ka kwatanta da ƙwararru. Shi ma a haka suke rayuwa. Su kuma su wayannan da yawansu za ka iya suke ba su da wata ƙwarewa ta investment. Abinda suka fi iya yi shine idan sun samo su aiko gida. Idan suka aiko gida, a sai musu wasu kaddarori ko makamancin haka. Kuma da yawa daga cikinsu wasu lokutan sukan iske marasa amma wayanda za su iya in an aiko musu da abu suke cinyewa, ko kuma dai ake yin wata rashin gaskiya. Sai kuma kaso na uku, wayanda su kuma sun kasance wayanda suna yin tafiya ne, tafiya ta business. Za su tafi can daman da uwar kuɗinsu a gindinsu, za su je su ke siyo abubuwa, suna aiko da su gida, suna zuwa ko kuma ana siyarwa, ana sake juya kuɗin. So yawancin tafiyar ta sunanta business trip. To wani lokacin za mu iya kallon ɗalibai ma waɗanda sukan tafi, amma daman su waɗannan kowa ya san educational tourism suka tafi. So za su je, za su gama karatunsu, waƴansu sun gama karatunsu su dawo, shikenan. Waƴansu su kuma su tsaya a can su yi aiki, sun zama expatriates. Waƴansu su kuma su ma bige da kasuwanci. Kaga tafiye-tafiyensu za su sauya daga abin da aka sani zuwa kasuwanci. To ko ma wani rukuni ka kasance a ciki, akwai advantages, akwai disadvantages. Bari in fara da su expatriates. Yawanci su expatriates wasu lokutan su sukan ce ma za su zauna a can dindindin, wayansu lokutan kuma sukan ɗauki wani adadin lokaci su zauna, daga baya su dawo. Kai, da dama ma mun ga expatriates wanda a ƙasashensu an gayyace su sun dawo, an zuba su a cikin gwamnati, saboda daman su can suna da ilimi kuma ƙwararru ne kuma masana ne, kuma ana ganin gogewar da suke da ita ta ƙasar waje za ta ƙara taimakawa wajen bunƙasa abin da yake ci gaba. So wannan kenan. Sai kuma su wayanda suke masu business trip, daman su zaman su ba na dindindin ba ne ba, sannan su kuɗi ne suke juyawa, suke yin kasuwanci. Su wa'annan daman zaka iske ba tare da ma iyalansu suke tafiya can ba. To sai kuma na uku, wanda suke tafiya su yi leburanci, su yi kwadago. Duk da wani lokacin sukan bar iyalansu a nan a yi shekaru ma kafin daga bisani kullum tunanin su ya za iyalansu su je su isko su a can, ko kuma suke musu remitting wani abu a gida, amma dai ya za a yi su visiting ɗinsu ko dai wani abu makamancin haka. To su kuma wa'annan sau da yawa idan suka gama zaman shahadar a can, idan suka dawo gida ba sa iya su ce za su yi rayuwa kuma irin wacce 'yan gidan su sun saba da ita, sai su ce za su yi rayuwa irin wacce suke yi a can. Daga ƙarshe kuma sai ka ga a cikin shekara ɗaya ko ƙasa da haka ko sama da haka kaɗan, duk abin da suka tara, duk abin da suka nemo sun ƙarar da shi, sai kuma su zo su shiga next level.
Mutanen da suke tafiya ƙasar waje, mu da muke a gida, wani lokacin za mu ga kamar warwasa suka, har in suka zo gida mukan je mu same su mu ce su yi mana passing na ɗaya daga cikin banza da suke cewa a can. Technically haka muke nufi. To amma dai magana ta gaskiya, suna karɓar suffer ne, kuma ya danganta bambanci daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa. Misali, wanda suke 'yan Afirka da suke zaune a ƙasashen Larabawa, dama wa'annan bauta ce, babu wani lokaci da za su warwasa, musamman wanda suke zaman shahada. Hatta wanda suke expatriates, ko 'ya'ya suka haifa, babu wani mutum wata ƙasar Larabawa wanda za a yadda wai 'ya'yan a kalle su a matsayin 'yan ƙasa. To har gwara ƙasashen Turawa, inda in ka haifi ɗan a can, ko da kai ka je kana zaman shahada ne, in dai ka haife shi kuma ka bi proper channel da ta kamata, automatically shi ya zama ɗan ƙasa. Kuma musamman a irin sa America ma, to za ka mori cewa kai mahaifi ko ku iyayen wayanda suke 'yan ƙasa ne. So wannan kenan. So kenan me yasa na kawo wannan maganar? Abin da yasa na kawo ta shine mahanga ita hangenta shine maimakon ka yi tunanin sai ka tafi wata ƙasa ka yi zaman dirshan sannan za ka yi nasara a rayuwa, za ka iya yin nasara a rayuwa a gida. Mun ga yanda ƙwararru suke ta guduwa daga Najeriya suke tserewa wasu ƙasashe. Tabbas ba sa da wani zaɓi ne. To amma idan suka abin da suka gudu a nan, idan suka je can ruwa ta sha kenan, can ma akwai irin matsalolin da za su fuskanta a can. Amma dai ci da sha, kyakkyawan yanayin aiki, kyakkyawan muhalli, duk za su mora. Amma akwai abubuwa da yawa. Ni yanzu kaga kamar ni bana da sha'awar in tafi wata ƙasar Turawa in yi zaman dirshan. Saboda duk a ce ma in yadda zan zauna permanently. So kenan idan na tafi baya ta sai ta sauya daga yadda nake so ta kasance. Saboda al'ada, yanzu misali ni musulmi ne, sai 'ya'yana sai su tafi sai su zauna a wata ƙasar Turawa. To duk yadda nake son musulunci, idan 'ya'yana na haife su suka yi practicing a gabana, bayan na mutu 'ya'yansu abin zai fara disashewa. 'Ya'yan 'ya'yansu abin zai fara disashewa, daga ƙarshe ka ga ga wata ɗan buzu bata ma taɓa sa hijabi a rayuwarta ba. To ya kake gani? So wannan kenan. Kuma a ƙasar Larabawa ne shi ma wannan kalan matsalar daban. Kai ko ma dai menene dai, ƙasarka inda cibiyarka take nan ce ƙasarka, nan ce kake da faɗa a ji. Muna ganin yadda baƙi suke zuwa ƙasar Turawa, musamman irin su Birtaniya, musamman irin a America, muga suna ma cin zaɓe, ana damawa da su a mulkin ƙasar. Wannan gaskiya ne. Amma dai akwai ƙalubale, wanda ƙalubalen ya sha bamban daga wani guri zuwa wani guri. So wannan mahangar ɗan buzu kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. In kuna da wani ta'aliki ku sa mana a comment section. Na bar ku lafiya.